Na farko muna kira zuwa ga malamai na duka ɓangarori gaba ɗaya da su ji tsoron Allah, su sani cewa abubuwa da yake faruwa a social media ba daidai ba ne. Malami ya zama wajibi ya zamo yana da tunani mai faɗi, mai yalwar ƙirji, ya zamo yana tunani, domin shi malami shi ne madubi na al'umma. Shi ya sa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa al'ulama warathatul anbiya, su malamai su ne wato magada annabawa. Duk wanda ya kasance yana kujera ta malinta, to kujera fa ya hau ta annabta, wanda domin yana faɗan saƙo ne, saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam. In ku har za ka faɗi saƙo na Annabi sallallahu alaihi wasallam, dole ka kauce daga zagi, dole ka kauce daga cin mutunci, dole ka kauce daga zamba, dole ka kauce daga aibata mutane. Ya zamana da'awarka da kake yi, kana yin da'awa ne, ko kiran da kake yi, ko tallatawar da kake yi ta addinin musulunci ne. Mu mai da hankali akan tallata ɗabi'u da halaye da wato aƙidu wanda suke ingantattu, ɗabi'u na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bi ni'matin fa min Allah wa ma tawfiqi illa billah wala haula wala quwwata illa billah, wassalatu wassalamani ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A kamar yadda 'yan uwa suka sani, wato ko da yaushe idan an gan mu a ɓangaren abin da ya shafi social media, ba zai wuce nasiha za mu yi ba da faɗakarwa da kuma tunasarwa. Domin yanzu kusan ita social media nan ne kusan inda dandazon matasa ko al'umma suka fi taruwa ko suka fi haɗuwa a wajen. Na farko muna kira zuwa ga malamai na duka ɓangarori gaba ɗaya, ɓangaren abin da ya shafi ƙadiriyya, ɓangaren salafiya, ɓangaren Tijjaniya, ɓangaren izala, da su ji tsoron Allah, su sani cewa abubuwa da yake faruwa a social media ba daidai ba ne. Malami ya zama wajibi ya zamo yana da tunani mai faɗi, mai yalwar ƙirji, ya zamo yana tunani, domin shi malami shi ne madubi na al'umma. Shi al'umma ko su al'umma suke kallo, su al'umma suke kwaikwayo. Shi ya sa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa al'ulama warathatul anbiya, su malamai su ne wato magada annabawa. Duk wanda ya kasance yana kujera ta malinta, to kujera fa ya hau ta annabta, wanda domin yana faɗan saƙo ne, saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam. In ku har za ka faɗi saƙo na Annabi sallallahu alaihi wasallam, dole ka kauce daga zagi, dole ka kauce daga cin mutunci, dole ka kauce daga zamba, dole ka kauce daga aibata mutane. Ya zamana da'awarka da kake yi, kana yin da'awa ne, ko kiran da kake yi, ko tallatawar da kake yi ta addinin musulunci ne. Mu mai da hankali akan tallata ɗabi'u da halaye da wato aƙidu wanda suke ingantattu, ɗabi'u na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, halaye irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malamai ya zama wajibi su siffanta da halaye da ɗabi'u na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma maganar wannan ɓangare ya zagi wannan, wannan janibi ya zagi wannan janibi, wannan sashi ya zagi wannan sashi, wannan rusa tarbiyya ce ta al'umma, wannan rusa tunani ne na al'umma, wannan gurɓata tarbiyyar al'umma ne. Domin wannan social media ta zamo gida ne na shaiɗan kamar ba ƙofa. To malamai duk abin da yake ko duk wani abin da za a kasance mutane suna kai, to ana buƙatar malami a wajen ko me shi. Ana buƙatar malamai su ce, domin suna wakilci ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka idan malami ya siffantu da cin mutunci da zagi da aibatawa da nuna da tonon asiri, to wannan ya sauka daga ɓangare na malinta, ya sauka ɓangaren malinta kuma ya koma wani abu daban wanda ba addini ba. Wanda in kai kana da'awa ne na abin da ya shafi ɗabi'u na Annabi, to a ga yadda za ka yi usulubinka da yadda kake kira, irin kira na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yadda Annabi ya koyar. Shi yasa idan abu ya faru sai dai Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, me yasa mutane suke aikata kaza, ko me yasa mutane ba sa aikata kaza.
Idan muka koma hadisin da Imam Bukhari ya kawo a cikin littafinsa da Muslim da Baihaqi a cikin Sunan Kubra, hadisin wato Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, amin. Hadisin Barira, wanda iyayen gidanta suka zo suke cewa sun yadda za su yanta ta, amma sai dai ya zama waliccin ya zama nasu ne. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya hau kan mimbari, hadisi ne mai tsayi. Annabi ya hau kan mimbari yake cewa me yasa mutane suke sa sharaɗi daga sharuɗan da yake ba sharaɗi na Allah ba, ko me yasa mutane za su dinga yin abu kaza? Kaga manzo Allah bai kama sunayensu ba, sai yayi musu uslubi ta haka. Kuma Allah madaukakin sarki ya ce udu ila sabili rabbika bil hikmati wa mau'izatin hasana. Anan hikima, malami dole sai ya zama mai hikima, mai faɗin ƙirji, mai yalwar ƙirji, mai tunani da hangen nesa, mai ganin, mai auna abubuwa ma'auni. Zamowa malami ba wai abu ne mai sauƙi ba, domin al'umma ce, jirgin ruwa ne shi kawai, shi yake jan mutane. Idan mutane suka shiga haɗari, wannan malamai su ne. In mutane rayuwarsu ta yi kyau, malamai ne. Idan mutane rayuwarsu ta inganta, wannan kacokar ga malamai ne. Amma zagi, babu wani malami da yake da mutunci wanda ita kaɗai kujerar nan ta rage. Ba wata kujera da take da kima in ba ta malinta ba. Amma za ka duba wasu malaman su ne suke nuna yadda za a keta wannan kujera, su suke nuna wannan yadda za a yaga ta. Wannan ba daidai ba ne. Social media gida ne na ba tarbiyya ne da shi ba. Malamai ne ya kamata su haɗu su kawo wa wannan gidan social media tarbiyya, su sama masa wato su mai kwaskwarima, su zamanantar da shi, su wayar da shi, su gogar da shi, domin harka ce ta ƙauyanci da gidadanci a social media. Domin duk harkar da za a ce ba harka ce ta gwadabe ta addini ba ko tsari na musulunci, za ka ga wannan tsari bai ba daidai yake tafiya ba. Amma idan malamai suka yadda suka gamsu cewa za su kirawo zuwa ga tafarki ne guda ɗaya, shaidawa babu abin bautawa da cancanta su yi Allah. A social media su sani cewa waɗanda ba su da ilimi su suka fi yawa. A karantar da su yadda ake tsarki, a karantar da su yadda ake sallah, a karantar da su ga masail nan da yawa, irin su ɗifilil umbuba, irin me hukuncin ɗan da ake sakawa a cikin kwalba, irin surrogate mother ko surrogate father, yaran da ake yi, ko kuma masu ko irin su ijaratul arham kenan, wanda take ba da hayar mahaifa, ya wannan hukuncin. Wannan shi ya kamata a shagaltu a zamanin da muke ciki, a ɗebo masail wanda suka ta'allaka da zamaninmu, a dinga yawan wayar da mutane a kai. Akwai a social media wanda suke buƙatar kullum suna so a ringa karanta musu aya guda ɗaya rak, za su je su yi ta nanata ta kuma za su haddace. A samu malamai da suke haka, a samu malaman da suke karantar da hadisi guda ɗaya rak, su nanata yadda za a karantar da shi. Wannan shi ya kamata mu shagaltu da shi, malaman Hausa ko ƙasar Hausa ko Afirka wanda za su karantar. Amma janibin a ɗauki abu kaza a dinga zagin wannan malamin, wannan malamin, to wannan in ka zagi wannan malamin fa yana da ɗalibai, yana da 'ya'ya, yana da jikoki, yana da mabiya. Kuma kai ma da kai zagin kana da 'ya'ya, kana da jikoki, kana da mabiya. To su ma wasu ɓangaren za su ɗauko kuma za su rama, wannan ma ya ɗauko ya rama, wannan ya ɗauko ya rama, shikenan sai ya zamo an lalata tarbiyyar al'umma. Babu malami ɗaya daga cikin wanda suke ƙoƙarin irin waɗannan ɗabi'u da ya isa ya rantse ko ya tsaya ya ce wannan tarbiyya ce ko daidai ne, wannan kuskure ne. Da haka malamai gaba ɗaya mu ji tsoron Allah, mu karantar abin da muka sani, abin da muka ba mu sani ba kuma mu koma mu je mu tambaya. Domin mu ba za mu ce mun san komai ba, ba malamin da zai ce ya san komai, amma duk abin da Allah ya hore maka ya sanar da kai ka iya, ka fito ka amfanar da al'umma, mutane za su amfana, ilimin ka ya ci gaba, amma zagin ka ba zai ci gaba ba, cin mutuncin ka ba zai ci gaba ba. Idan kana takama da cin mutunci ko zagi, za a yi wanda ya fika, ko an yi wanda ya fika, yau yana ina? Haka in ilimi ne akwai wanda suka fika, amma mafi amfani daga cikin mutane shine wanda ya karantar, ya sani kuma ya karantar. To kaga kenan idan za mu ɗauki wayannan gwadabe irin na bayin Allah wanda suka gabata, mu ɗauki irin kamar tsari da irin su a'imma guda huɗun nan, Maliku bin Anas Imamu Darul Hijra, Imamu Ahmad bin Hanbal Shaibani, da kuma wato Abu Hanifa, da kuma wato Imamu Shafi'i, Muhammad al'umma al'amarin zaka ga yayi kyau kuma ya inganta. Amma idan muka ce ba za mu ɗauki wannan ba, salo za mu ɗauka, a za mu biye wa waɗanda suke ba karantarwa ne a gabansu ba, a wani abu ne, to sai ko mu haifar da wani abu daban, mu kawo naƙasu a cikin rushewar tarbiyya. Sauran abu na gaba, abin da ya kamata malamai su mayar da hankali su nuna wa matasa mahimmancin yin karatu da kuma mahimmancin sana'a. Domin dole duk wani ɗalibi yana buƙatar kusan abubuwa guda huɗu, ko duk matashi yana buƙatar karatu, yana buƙatar ya mallaki abin hawa, yana buƙatar muhalli, yana buƙatar aure. To a matsayinka fa na malami, duk wannan kai za ka ɗora su a kai. Ya a'a, ya zan nemi kuɗi, ya zan yi sana'a kaza. Mun sani cewa Annabi Dawud alaihi salatu wassalam, kamar yadda wato Imam Bukhari ya kawo a cikin littafinsa da kuma Muslim, cewa ya kasance shi najjaran ne, wato shi kafinta ne. In muka ɗauki annabawa dukansu za ga annabawa daban-daban, kowa da aikin da yake. Kaga Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam, kaga ma'aikacin gwamnati ne. Haka nan idan muka ɗauki annabawa, akwai wanda suke makiyaya, akwai wanda suke manoma, duka gaba ɗaya. To yadda za mu koya wa al'umma yadda za su yi riƙo da sana'a, musamman a yanayi da ake ciki, ba mu mayar da hankali wajen zagi ba da cin mutunci da nuna mu ko da nuna a zubar da mutunci na kujera ta malinta, wanda mu mu zamo muna irin waɗannan abubuwan, to sai ya zamana kuma su wanda za su zo a baya abin da za su yi zai fi haka. To wannan shine abin da muke faɗa, abin da muka faɗa na daidai wannan daga Allah ne, kuskure kuma Allah ya yafe mana kuma ya ba mu ikon gyarawa. Da haka idan ka ji maganganuna ko wasu sun ji maganganuna, to in za ka yi min raddi, ka yi min raddi da mutuntawa. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.